Zuwa wani lokaci. Me ya hana mace kyakkyawa irin ki yin aure?
Kawai lokacin auren ne, bibi.
Wannan ita ce hujjar kowane mai ruwan ido. Ni ban yarda cewa aure lokaci ba ne, kawai aure niyya ne.
Me yasa tunaninka ya saba da na mutane?
Da gaske?
Da gaske? Komai naka daban yake da na mutane, shi yasa kawai kake burge ni.
Wannan shine karo na farko da aka fara faɗa min haka. Gaskiya na ji daɗi da ya zama na cewa ina burge ki. Ina muka dosa?
Unguwar Dosa.
Unguwar Dosa dai ko?
Duk ɗaya, makaho ya yi dare, amma dai kai ba Kano ne.
A'a. Eh, ba Kano ba Zazzagi unguwa biyu.
Kai, me yasa ka kashe? Da Allah an kana da ita a waya ka turo min don ina mugun son waƙan nan.
To ai ni na fi ki son waƙar nan. Dan ni aƙalla sai in ji ta aƙalla ya kai sau 10 a rana. Ina matuƙar son wannan Ado Gwanja.
Allah ya.
Buɗe Bluetooth ɗinki sai in tura miki.
Kai, ni dai wallahi wayan nan tana mugun bani matsala. Ban san me yake damun ta ba wallahi.
Wayar tana da matsala ne?
Wallahi in gaya maka ba wai ke da matsala ba, batir ɗin ke da matsala, kuma fa yanzu na cire shi daga cikin caji.
To a canja ta mana kawai.
Gobarar titi.
Kin san da tsohuwar mace, da tsohuwar mota, da tsohuwar waya, zama da su sai haƙuri.
Lallai kam.
Ina zuwa. Hello? Sazisu? Ya aka yi ne kwana biyu. Da Allah, iPhone 7 ko Samsung latest version nawa ne? Ok, wancan 250, wancan 400. Ok, to kawo iPhone 7 ɗin. Ya ba matsala. Zan ma transfer. Yanzu yanzu, karka damu. Ok.
Kai, me kake shirin yi haka?
Canza miki waya zan yi mana. Ai ba girman ki ba ne ki zauna da waya tana baki matsala.
Na gode.
Na gaya miki ki daina yi min godiya. In ba haka ba da godiyarki za ta ƙare.
Umma, kin ganta, ₦400,000 take.
Nawa? Naira 400,000 yan nan. Cancaɗi. Ke ma kin shigo yayin zamani. Daga haɗuwa, hidima har ta naira 400,000 da wani abu. To wannan dan ma ba a daɗe ba ki ce kenan. Inda an daɗe, ai ba mu san irin iyakacin daular da za mu tsinci kanmu a ciki ba.
Umma, kin gan shi kuwa ya haɗu. Ga iya wanka, ga iya sa kaya, ga kuɗi, ga ƙuruciya, ga ilimi. Ke, Umma, bari in ya gaya miki yadda ya haɗu ba sai kin gan shi. Wallahi.
To ko da shi za a yi ne?
Kai, ai ina ga alamun da shi za a yi saboda gaskiya yana da maiƙo sosai. Kin san ɗazun yana waya yana aike da miliyan 20 amma kamar da naira 20 yake magana?
Dota na dafa ki da alheri. Ki ce ashe lokacin arzikinmu ya zo.
Kai! Shigo, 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 shigo. Zo ki ga abin arziki. Kin ga wayar da ya siya min naira 400,000.
Wai kawo miki?
Wa? Wannan gayan dai da muka haɗu da shi a shagon nan da muka siya kaya.
Kai Fadila, sai da kika lallabo shi?
Haba, ni ce fa, ko kin manta ni ne? Ai na gaya miki cewa in dai a garin ne yake, duk inda yake sai na nemo shi.
Allah sarki, bawan Allah ya shiga abatuwa.
La. Umma, kin ga wani take kira da abatuwa.
A'a, ni ba ruwa na cikin harkar. Yawan zan yi je ƙarisa aikin da ke gabana.
Kai, gaskiya wayan nan ta haɗu.
Ai sai ki tsaya ke daga nan, ke ba ga auren ba, ke ba ga samun mai dan mai mai dan ba.
Allah sarki nagari. Ke kam nagari suna zuwa miki kina musu wulakanci, ni kam da ni ne da na aure su. Allah sarki, rayuwa kenan.
Gaskiya ne. Haka ne, ƙarya kike yi, ke ma maimakon kike jira an baka ba, ai kina da samari da yawa, ki kira ɗaya daga ciki mana ki ce mishi ya turo ya fito, in dai ba maimakon kike jira ba ke ma.
Ba komai.
Ya na ji kin yi shiru ne?
Kai dai bari kawai. Wallahi biki nake da su guda huɗu, kuma kowane biki ne ce babbar ƙawa. Kashe kuɗi ya kama ni kuma gashi bani da su.
Wannan ai ba abin damuwa ba ne, kuɗi a wurinki yanzu ai ba matsala ba ne. Nawa kike buƙata?
Kai, dubu kusan 300 fa.
Kacal?
Kai ne kake ganin 300,000 a matsayin kacal, amma ni a wajena ai babban kuɗi ne.
Tura mai da account number ki yanzu mu gani.
Gashi nan, na turo maka gani.
Ya shigo?
Sha yanzu magani yanzu? Kai Bilal, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ban san wani irin godiya zan maka ba.
Ki daina yi min godiya, idan ba haka ba godiyarki za ta ƙare nan gaba, domin na yi miki tanadin abubuwa iri-iri a rayuwa.
Wallahi a halin yanzu ko, ka fotunan ka cike yake da kowane kusurwa ta rayuwata, duk inda na juya kai nake gani. A lokaci kalilan ka saka ni cikin farin ciki. Bilal, ina son kasancewa ba zan iya rayuwa da kowane namiji ba bayan kai. Saboda kai ne zaɓina.
To ni ma dai a kullum gaskiya ba ni da burin da ya wuce in ga na faranta miki. Fata na kullum shine in ganki cikin walwala. Idan za a ce in zaɓi wani abu guda ɗaya a duniya, to ke zan zaɓa. Because I love you more than what can tell.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa ke.
Watan ƙawata, kin san wani abin mamaki? Wallahi tun da na haɗu da Bilal nake cikin farin ciki da annashuwa. Kin san yanzu haɗuwa na da shi ya kashe min kuɗi sama da miliyan 1. Ke ni fa tun da nake samari a duniya ban taɓa haɗuwa da mutumin da yake suna, yake ƙaunata ba, yake ji kamar ya kashe kansa a kaina irin Bilal ba. Kuma wallahi bai san wani abin mamaki ba, har na fara son sa ni ma da gaske a cikin raina. Ke dai bari kawai, ni ma fa son aure nake mishi. Saboda na san idan na aure shi ba ƙaramin jin daɗi zan yi ba, dan akwai kuɗaɗe a hannayensa. Ke in aka zo bikina, wallahi ko bikin 'yar gwamna albarka, saboda abubuwan da za a yi ke kanki sai kin yi mamaki. Ok, to yanzu dai yaushe za mu tafi makeup ɗin nan? Ok, to bari in kira Bilal sai ya zo ya kai mu ko? To shi kenan.
Kan faɗar zance sai a yi tunani kuma a tantance.
Kin iya mota ne?
A'a, ban iya ba.
Ba kya sha'awar mota kenan.
Haba. Ai kowace mace burinta a duniya daga tana murza sitiyari.
To me ya hana ki koyan mota?
Kawai, wataƙila ko dan zaka shigo cikin rayuwata ne, shi yasa ban koya ba sai yanzu aka koya min da kanka.
Kuma fa haka ne. To amma sai dai ni fa in zan koya miki, zan koya miki turin faɗi ka mutum.
Wannan irin tuƙi ne kuwa?
Sa ido ki gani.
Wayo, wayo, wayo! Dan Allah da Annabi ka tafi a hankali, ka san ina tsoron mutuwa, ba na son in mutu yanzu.
To wannan shine turin faɗi ka mutu. Kuma ta wannan hanyar nake so in koya miki tuƙin mota. Amma me yasa kike tsoron mutuwa?
To dama akwai wanda baya tsoron mutuwa ne?
Gani? Bari ki gani.
Kaga dai kamata ya gaskiya ka shiga ka je ka gaishe da Umma, saboda kaga bani da aiki kullum sai kiran sunanka a gidanmu.
To yanzu ke banda abinki, wani irin siriki ne zai shiga gidan surukansa da irin wannan kayan? Fi sabilillahi.
To me a ciki? Umma na da fahimta.
A'a. Da dai kin bari dai kawai a samu lokacin da za a ce na sa kaya dai ko da ƙananan ne, amma dai ba armless ba.
Gaskiya ni ban yarda ba.
Shikenan mu je.
A'a, bashi kawai saboda na ga ranka baya so.
Gaskiya dai ba a san raina ba. Saboda bai kamata a ce zan shiga gidan surukaina kuma in shiga da irin wannan shigar ba. Saboda kowane surukai suna buƙatar su ga surukinsu ya so da shiga ta kamala, ba shigan da za a ce mai ɗan iska ba ko wani abu. Wannan kaya ne ɗan shan iska kawai na yawo a gari, ko baki gane ba ne?
To shikenan na ji. Yanzu yaushe za ka zo ka gaishe ta?
Zuwa gobe. Insha Allahu na samu na shirya gobe sai in sanar da ke sai in zo.
Allah ya kai mu lafiya.
To amin amin. I love you.
Love you too. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dota? Ikon Allah. Ya na ganki cikin fara'a haka? Me ya faru? Me ke faruwa?
Murmushi nake, Umma?
A'a, gashi nan ko ya nuna a fuskanki a jikinki tare da ke. Sai ka ce mace wanda aka biya mata kujerar Maka?
Bilal ya ce zai zo ya gaishe ki jibin Allah ya kai mu.
To Allah ya kai mu, amma na lura kina son Bilal ɗin nan da yawa.
Umma, ina son shi kuma zan iya auren shi.
To yau kuma?
Umma, tunda nake a duniya ban taɓa jin ina son wani da gaske a cikin raina ba sai shi. Ina son shi. Kuma Bilal ya haɗu ko ta ko ina ba makusa. Jibi dai ya zo ya gaishe ki, kuma na tabbatar da cewa idan ya zo ke ma za ki so shi.
Ba komai, Allah ya kai mu. Ni da ma abin da ban yarda da shi ba shine na haɗa zuri'a da matsiyaci. Tunda na lura cewa idan shi da kwalli, shikenan ba wani abu. Fata na kawai Allah ya baku tare. Allah kuma ya sa a yi da mu dota.
Ba matsala Umma, bari in shiga cikin ɗan watsa ruwa in ci abinci, yunwa nake ji.
To shikenan ba damuwa. Ni ma ina nan ina kallon wani program ne mai daɗi, kuma kin zo kin ƙara sa ni farin ciki. Kai.